Sannan kuma jarrabawa, Allah ya jarabci mutanen da suka fi mu daraja. Bincika ka gani yawan annabawan Allah gaba ɗaya, Allah ya jarabce su da abubuwa daban-daban, jarabta wadda bai taɓa yi ma wani ɗan mutum irin wannan jarabta kamar yadda ya jarabci annabawansa. To me yasa kake tunanin kai Allah ba zai jarabta ka ba? Saboda haka a lokacin da ka ga mutum yana aikata wasu abubuwa wa'anda ba su da kyawu, maimakon ka yi ta tsine mishi ka ɗebe masa albarka, bari in baka abun da ya kamata ka yi mishi, shine ka yi masa addu'a, ka roƙa mishi Allah ya shiryar da shi. Idan ba za ka iya hakan ba, ka yi shiru da bakinka, saboda shiru da bakinka shine mafi alkhairi.
Lalle wannan alƙawali ne, babu ko shakka sai Allah ya jarabce ka da wa'annan abubuwa: tsoro, yunwa, talauci, rashin kuɗi da kashe-kashe, sannan kuma da rashin abubuwa daban-daban. Wannan alƙawali ne, Allah yana jarabtar bawansa daga cikin wannan, amma Allah yana yi ma masu hankuri bishara.